Magana ta sa an bawa Ngulde jari na kusan miliyan 2. Masha Allah.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani sabon gaye mai gangaliyon ya fito bainan nasi, inda ya bayyana wa duniya cewa maganar da ya yi ita ta saka Manga Motors da kuma Kamal suka ba wa Ngulde naira miliyan 2 domin ya ja jari. Wannan faifan bidiyo na wannan gaye da ya bulla a shafukan sada zumunta, inda Arewa Bloggers suke ta yamaɗi da wannan bidiyo. Inda a bidiyon da wannan bawan Allah ya bayyana cewa shine dalili ko kuma shine sila bawa Ngulde naira miliyan 2 domin ya ja jari. Saboda me? Saboda shi gayan mai gangaliyon kenan ya bayyana cewa yana da capacity, sannan kuma a halin yanzu ma ba iya Ngulde za a tsaya ba, akwai waɗanda ya mention cewa dole za a sallame su, wato za a ba su su masu jajari. Inda gayan ya karkare da cewa wannan faɗace-faɗace da ke faruwa tsakanin Bilal Bila da Ngulde duk fa rashin welfare ne. To, a halin yanzu dai an yi wa Ngulde welfare, yanzu saura Bilal Bilan. Sannan kuma gayan har ya ce ma zai taimaki DJ AB, amma sai wani tunani ce a bar da DJ AB, saboda haka dai za a saka Mahares a matsayin DJ AB, za a taimaka masa shi ma. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon gayan, sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu leƙa comment section.
Magana ta sa an bawa Ngulde jari na kusan miliyan 2. Masha Allah. Wayannan bayan Allah da Manga Motors da Kamal da suka yi wannan aikin alkhairi, Allah ya sa su aljanna. Kuma sun fanshe ni, ni na yi niyyar na yi haka, to kuma sun fanshe ni. To ba komai, shi aikin alheri ai baya yin yawa, baya yin kaɗan. To Allah ya saka muku da alkhairi. Dama yawanci abin da yake kawo rigima, kamar yadda na faɗa, watsi da aka yi da yaran nan, ba a kula da rayuwarsu, to shine yake sawa duk suna yin irin wannan rigima-rigima. To amma in dai za a dinga yin irin wannan abu ana ba su jari, to duk za su daina wannan rigima. Rago da ba ku samu wannan jarin ba, su Bilal DJ, okay, na ce banda DJ AB da Maharez, to ku zo office ɗina sai mu ga abin da ya kamata a yi. Idan ni zan baku, sai na ga in jarin kuke buƙata sai a baku insha Allah. Wannan duk ba wani abu ba ne ba, sai kun wani gode mun ba. Kuma yan comment, mutane na ban manta da ku ba. Ku ci gaba da gaya mun bukatun ku a comment, ku ci gaba da rubuta mun kuɗin da kuke so a comment. Ni dai abin da nake so, kar ku yi min ƙarya gaskiya. Ni kuma zan duba na ga idan ni zan baku, idan kuma zan sa ni kuma a baku, duk ba matsala ba ne. Ni dai kawai abin da bana so ƙarya, kar mutum ya zo ya rubuta min yana buƙatar miliyan 1 zai jari, kuma na bashi wannan kuɗin kuma ba jarin zai ba. Gaskiya bana son haka. Insha Allah za mu ci gaba da taimaka in Allah da wannan sabuwar shekarar da za mu shiga ta taimakon matasa ne. In Allah da a ta dalili na sai matasa kamar 1000 sun samu jari da izinin Allah. Ni ba gwamnati ba ne ba, amma zan yi iya bakin ƙoƙari na insha
To, bari mu leƙa comment section ɗin mu ga me da me mutane suka tattauna kan wannan rikici. Inda Arewa Blog su ne suka fara yin comment, inda suka ce ga alama yunwa yake ji, ku bashi garo garo da kunun zaki, zan canja mishi fanka. To fa sai daga nan kuma Abubakar Sadiq 75 ce wannan fa yunwa yake ji, ku zuba masa tuwo please. Sai daga nan kuma Social Ustaz 7 ya ce in dai baka dawo mana da rigar filin mu ba zuwa Monday, mun kore ka, sako daga captain. Kana daga nan kuma Sadiq Darma ya ce da alama kai ma yunwa kake ji, turo account number ɗinka. Sai daga nan kuma Abdul Sa'ad 704 ya ce dan uwa mai trillion ne ko? Kana daga nan kuma Burma Cholli ya ce wannan shi ma mai gangaliyon ne? Kana daga nan kuma Frank Sadiq ya ce ƙarya Fonsto. Sai Zero Sirrin suka ce kai ma ai sai ka ƙara da naka, ba zai yi yawa ba ai. Kana daga nan kuma ɗan yaya Osaban ya ce to wannan da su ne kaɗan daga cikin abubuwan da aka tattauna. Kar ku manta ku danna mini following.